Alhamdulillah, alhamdulillah.
Matsin ne shi ke gocewa.
وعنا بهم آمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. 'Yan uwa masoyan Allah, masoyan Annabi Muhammadu, masoyan Shehu Ahmad Tijjani, 'yan uwa masoyan Shehu Ibrahim, muna taya juna murna da farin ciki da wannan gamuwa, gamuwa ta liqa'ul ahibba, liqa'ul ahibbati ta masoya. Idan masoya da masoya suka haɗu, ana samun barbaran zukata. Haka muna ma Allah godiya da wannan gamuwa namu. Allah ya ƙara ma Annabi daraja, Allah ya ƙara ma Shehu Tijjani karama. Allah ya ƙara ma Shehu Tijjani karama. Allah ya ƙara kasance suka fisga arwahun zuwa ga hadarar Shehu, zuwa ga hadarar Shehu Tijjani, zuwa ga hadarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka musu da alkhairi. Taro ya yi taro, sakamakon taron namu ya yi daban da irin tarurruka. Kowane buhu yana amsa sunan buhu, amma ba kowane buhu yake amsa sunan buhu ba. Sakamakon mabambantan abin da ke cikin buhu shi yake kasance sanya su su yi tabayuni. Amma mai kallo idan ya kalli buhuhuna zai gansu sun yi tamasuli, amma kuma abin da ke cikinsa ya yi tabayuni. Bi ma'ana, wannan taro namu ya yi daban da dukkan sauran tarurruka saboda sakamakon sharifai jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tare da mu a wannan bigiri. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk abin da za ku yi, ku tabbatar da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yarda da wannan al'amari. Idan kuka ga jininsa ya zo, haƙiƙatal amri manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya halarci wannan bigiri. Allah ya saka musu da alkhairi. Wuri kuma alhamdulillahi, mazanmu da mata, manya da yara, duka dai mun tattaru ne ba don wani abu ba, saboda wani taro wadda dama su sufaye ne suka kasance suka ba mu gudunmawa a cikin sha'anin tafiyar Allah. A lokacin da risala ta zo mana da tafiyar Allah, risala a kwana a tashi, a kwana a tashi ta samu rauni sakamakon mutane. Allah subhanahu wata'ala, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Mutane, Allah subhanahu wata'ala shi yake caccanza kwanuka. A cikin caccanza kwanuka ne mutane suke dan samun rauni. To wannan raunin da al'umma suka kasance suke samu, risala.